أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، وبالإجابة، وإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Asabar, a 21 ga watan 2 na shekara ta 2026. Kuma zama na tafsirin da muka fara tun daga shekaru 3 zuwa yau zama na 30 kenan, zama na 31. A kuma wannan azumi na wannan shekarar shine zama na biyu. Dole a dinga tantance haka. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na tsangayar Kwano, tsangayar marigayi gwani Alarama Malam Zubairu Sani Minjibir, wanda ni ɗansa nake gabatarwa ko nake fassarawa tare da mai jan baƙi na Alarama Malam Musa, muke ci gaba da tafsirin. Fatanmu dai Allah ya mana muwafaka a cikin lamarin baki ɗaya, Allah ya ba mu lada, Allah ya sa mu yi danshi ba don wani ba. Ubangiji Allah, duk wani harka ta riya a cikin lamarin Allah ya kawo mana da ita, ya hana mu. Duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Allah ya cire mana dukkanin wata riya, ya sa mu yi dansa, ya tsare mu da tsarewarsa daga sharruka dukkaninsu, ya sa mu dace duniya da lahira. Wannan azumi da muke ciki, Ubangiji Allah ya sa mu yi a sa'a, duk alherin da ke cikin wannan wata na azumi Allah ya sada mu da shi. Duk wani sharri da muke tsoro na rayuwar duniya baki ɗaya da na lahira, da duk wani abin tsoro, Ubangiji Allah ya ajiye mana shi, Allah ya kawar mana da shi, ya mana maganinsa. Akwai maganganu da ake tambayoyi a gare ni musamman akan lamarin ilimi. To, shi dai daman kowa akwai yadda Allah ya halicce shi. Kamar yadda wani mawaƙi na Hausa yake faɗa, wanda ake kira Shata. Kun san duk inda yare yake, to in kana so ka sami garanti a yaren, to ka bibiyi mawaƙa na wannan yaren. Shi yasa za ka ji sau da yawa a cikin tafsiri baya yiwuwa. Sau da yawa a tafsiri za ka ga an ana buƙatar a san me ake nufi da larabcin Alƙur'ani ko na hadisi, za a ga ana yin sharhi da maganganun mawaƙa na jahiliya, saboda madarar yaren a gurinsu take, kuma su akasarinsu mazauna ƙauye ne, kamar yadda shi ma Shatan mazaunin ƙauye, ma ɗan ƙauye ne, a can aka haife shi. To, yana cewa babu inda Allah ba shi da sadauki. Yana wani bawan Allah ɗan sanda waƙa, ya ce to Audu sadaukin ɗan sanda ne. To haka Allah yake ni'imarsa. Idan Allah ya kafa wani ɓangaren ilimi na boko, don ilimi yana da fanni da yawa. A ilimin boko akwai fannoni suna da yawa. Wani za ka ga injiniya ne, wani dakto ne mai feda mutane, wani daktaran digiri ne, shi ma fanni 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 ga sunan da yawa. To kowa da yadda Allah ya halicce shi da abin da zai yi. To amma mafi hanya mafi kyau ta hanyar samun ilimi Idan kowane iri, idan ka bibiyi yadda mai littafin Ta'alimul Muta'allim ya nuna, ya faɗa a cikin littafinsa, insha Allah za ka ga kowane ilimi za ka same shi, hanyar samunsa ce cikin sauƙi. Amma shi sauƙin ilimi shine samunsa, amma dole daman sai an ɗan sha wahala a cikinsa. Shine yana daga cikin ƙoƙarin neman ilimi da ya tashi faɗa ma a can cikin littafin shi mai ta'alimi, sai ya ce da kai: bi jiddin la bi jaddin kullum mujaddin, fahal jaddun bila jaddin bi mujidi. Ya ce ai da ƙoƙari ne ake samu, ba da tagomashi ba. Ni ɗan wane ne jikan wane, ba da wannan ake samu ba. Fahal jiddun, sai ya tambaya, shin yana yiwuwa a samu ne da tagomashi, ba da wahala ba, ba an sha wahala ba? Amsa ita ce a'a, ba a samu sai an sha wahala. Shi yasa a can kuma ya ƙara baya ku baitoci guda biyu, ya ce: ala la tanalul ilma illa bi sittatin, sa'un bika amma jamu'iha bi bayanin, zaka'un wa hirsun wasdibarun wa balagatun wa irshadu ustazin wa dole zamani. Yace dakata, ba a samun, ba za ka taɓa samun ilimi ba sai da abubuwa guda shida. Da sannu zan dunkule maka su da bayani da fayyacewa. A dunkule ya faɗe su, amma kuma a nan fayyacewa take, azanci irin na masana yare. Ya ce zaka'un, shi ilimi ana samunsa ne da kaifin ƙwaƙwalwa. Aƙalla ana son in an koya ma abu 10 a yini, aƙalla ana son ka riƙe koda guda biyu ne. Biyun yau kai koda guda ɗaya ne. Ɗayan yau da ka riƙe a 10, gobe ma aka ƙara goma 10 ka riƙe ɗaya, jibi ɗaya, a shekara kana da kwana 354. Kaga kenan ka iya ilimi 354. 354, haɗa min ita kai abin nan ɗinta times 10, a ce ka shekara 10 kana yi. To kaga ka sami ilimi, kaga an samu dubunnai. To ai ka zama malami. To balle wanda kuma an koya mai ilimi 10 zai iya riƙe bakwai. To kaga wannan kuma ai da wuri zai samu. Kullum ya iya guda bakwai. A shekara bakwai bakwai muna da 354 a tsari na shekarar musulunci. To kaga ai a shekara 2 ko 3 shi ma ana an zama malami. Wahirsun, ya ce sai da bunanci, shine kwaɗayin aiki, kwaɗayin yin karatun. Idan ba a yi bunanci a karatu ba, to ba za a iya ba. Wanda ba shi da kwaɗayin koyon karatu, ba yadda za a yi. In an koya mai ma ba zuwa zai yi ba, tunda baya sha'awa. To akwai wannan matsalar ita ma. Wasu ɗibarun, sannan da kimsa wa kai haƙuri, shine juriya. A neman ilimi yana buƙatar juriya, sai an jure na tsawon lokaci. Za ka je gaban wanda ka fi shekaru, ko bai kai ya kai ba, ko ƙasƙanci, ka fi shi arziki, ko wani abu, ko ta goma shi manyan iyaye, kai ɗan wane ne, shi ba ma ɗan kowa ba ne a garin, ƙarshenta ma maraya ne, bai girma da iyaye ba. Amma haka za ka je gabansa ka tsuguna ka cire hula don ka samu wannan ilimin. To sai an kimsa wa kai haƙuri, sai da juriya. Wa bulagatun, sannan sai da guziri, sai da taimako, ko na iyaye, ko na wa, ko na ƙani, ko na uba, ko na dangi, ko na wani mutum daban. Dole sai da sponsoring, ko kuma kai da kanka ma ka tara. Domin abin da ya sa ilimi yake buƙatar taimako shine zai cinye ma lokaci, domin shi yana buƙatar ya ci lokaci. Wataƙila wannan lokacin da za ka je na neman yin karatun, to in Allah ya da lokacin kuma shine da za ka je neman kuɗi ko neman wannan abin guzurin. To sai ya zamo shi karatu ya cinye wannan lokacin. To ka kana buƙatar guzuri daga wani ɓangaren, ko kuma kai ne Allah ya hore ma tun da fari ka riga ka kafu kasuwancinka ko neman kuɗinka, ko kana gurin ko baka gurin, Allah zai za a kuɗin zai zo. To kaga wannan ma zai yi. To shikenan, wa irshadu ustazin, to sai da malami, sai da malami mai shiryarwa. Domin in babu malami, Ba zai yiwu kawai ka shiga ɗaki ka kama karatu kuma ka zama malami ba. A'a, barna za ka dinga yi. Abin ma da ake cewa research shine duk wanda kaga zai iya yin research ya gane wani abu, to sai da ya je gurin malamai na tsawon lokaci aka ba shi skeleton ko ka kwarangwal na ginshikin ilimin, shi kuma sai ya zo ya danga neman ƙari, su fata, su jijiya, su tsoka da sauransu, su jini, sai ya sa wa na kwarangwal ɗin. Haka suka fassara ma'anar shi research. To dole sai da malami wa dole zamanin, sannan kuma sai an samu tsawon lokaci ana yi, ana tirzawa. To yana daga cikin dai hanyoyin neman ilimi. Masu mafi yawa masu min magana akan hakan suna ganin kamar abu ne wanda ni ina cikin mutane haka ba wani ba a ga, tun da gaskiya ni sai in shekara da shekaru da mutum bai san ma da wani abu na ɓangaren ilimi a tare da ni ba. Magana ta gaskiya, da yawa ba su san da haka ba sai da suka ga na fara. To wannan ne yake ba su mamaki, gani sai kamar dare ɗaya ne aka kifta ido an iya. A'a, lokacin da watakila kake bacci ko kake neman kuɗi ko wani abu, to ni kuma ina can ina gwagwarmaya tsakanin malamai da makamantansu. Domin malami na wanda na fi ɗaukan karatu a gurinsa shine Sheikh Malam Ismail Alarama ne, hafizan Alƙur'ani kuma masanin fununu, kuma a nan kusa yake locus. Mutum ne wanda a iya nazari na da tunanina, ka san akwai mai ilimin da in ka gan shi watakila kana ganin in ka dage za ka iya kamo shi. To malam yana daga cikin mutanen da ni dai na san ba wani ƙoƙari da zan yi in kai su, ba wai dan wani tawaru kawai ba, a'a, a haƙiƙa ni ma hakan ne. Mutum ne masanin fannoni masu yawa. Ya sha faɗa mini idan na gama littafi na zo wani sai ya ce to tun da ya soke littafin nan ba a taɓa zuwa kansa ba, a taɓa jerowa daga jeri an gama wannan, an gama wannan, an zo kan wannan ba. A alarma Malam Sula Abba sai kai yanzu da ka zo, tun da na soke shi nima ban baya ba wanda ya ɗauke shi in ba kai ba. Ya sha faɗa min wannan. To dagewa ce dai ita ce gaba da komai. Gaskiya ni ɓangaren karatu ni buna ne. Wannan ita ce amsar da nake ganin zan baku mafi sauƙi, wacce kuma an Allah ya da in an bi hanyar za a fi ganewa. Wannan dai a taƙaice ita ce. Yanzu malam zai maimaita mana ayar ula'ika, tun da jiya mun kwana akan sharhinta ba mu ƙarasa ba, lokaci ya mana halinsa. Malam zai maimaita mana ayar sai mu fassara ta, sai kuma mu ƙarasa sharhinta, sai kuma mu ga abin da Allah zai yi. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Su munafikai da kafirai, Allah ya ba mu labarin su, sai misalta su da cewa ula'ika ai su ne waɗanda a ishtaraw ad-dalalata suka sai bata bil huda da shari'a. To tunda sun sai bata da shari'a, maimakon su sai shari'a da bata, su suka sai bata da shari'a, suka ba da shari'a ma'ana aka ba su bata, ko kuwa suka zaɓi bata suka jefar da shari'a. To fa ma rabihat tijaratuhum, kasuwancinsu kuwa bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadiyin, kuma ba su kasance shiryayyen ba, tunda daman sun ba da shari'ar sun ɗauki bata. To jiya mun kwana kan maganar sharhi na da muke yi akan famara bihat tijaratuhum. Wa qawluhu ta'ala famara bihat tijaratuhum, asnada ta'ala rubha ila tijarati ala alati al-arabi fi qawlihim. Allah subhanahu ta'ala sai ya danganta ar-rubha, samun riba ko ribar kanta, ila tijarati zuwa kasuwanci, ala adatul arabi akan al'adar larabawa, fi qaulihim cikin faɗinsu a cikin zancensu na tandallar ƙur'ani harshe ne, harshen kuma larabci.
Duk da akwai ɗaiɗaikun sunayen wasu abubuwa wanda ba Larabci ba a cikin Ƙur'ani, amma 'yan kaɗan ne. Balarabe in ya ce rabaha bai'uka, yana nufin kasuwancinka ya yi riba, ko ya ce wa khasira safaqatuka, ƙullin cinikinka ya haifar da asara, ma'ana ka yi asara a wannan ciniki da kai. Wa qauluhum, haka faɗin su Laraba sukan ce lailun qa'imun, ma'ana tsayuwar dare ko mai yawan tsayuwar dare. Ko kuma ana faɗin tarihin wani bawan Allah bayan rasuwarsa sai a ce wa huwa lailuhu qa'imun, ko wa huwa lailun qa'imun, ai shi mai yawan tsayuwar dare ne. To kaga a dunkule aka ce lailu, aka ce qa'imun, to duk Balarabe ya san ana nufin shi mai tashi da daddare ne, mai hana idansa bacci yayi nafiloli ko kuma yayi addu'a, ko kuma dai da daddare baya bacci yana wani aiki. Wa naharan sa'iman, a Larabci suna cewa naharan sa'iman, ai mai yawan azumi ko mai azumi, tunda shi azumi ai da rana ake yin sa. Wal ma'ana, ma'anar ana nufin ma'anar ita ce rabihat wa khasirat fi bai'ika, ai kasuwancinka, cikin kasuwancinka ka samu riba, ko ko riba ta samu, ko ko asara ta samu cikin kasuwancinka. Ai ana nufin wa qumta fi laylika, kayi tsayuwar darenka, kayi tsayuwar dare, ma'ana baka yi bacci ba. Wa sumta fi naharika, ai kayi azumi a ranakunka, a yininka, a dukkanin yininka. Ai fa ma rabihu fi tijaratihim, bi ma'ana basiri ba a cikin kasuwancinsu. Wa qala sha'iru, mawaƙi yana cewa, magana ta tada su ta cewa akan ɗauko maganganun mawaƙa musamman na Larabawa, saboda a nan gundarin Larabcin yake, kuma za ka ɗauka a nan ne ake samo na me ƙur'ani da ya zo ƙaramin iya Larabcinka to sai an ma fasara. To shi ne su ko mutanen ƙauye tunda suna da waƙe, suna da azanci na magana, ba kamar na birni ba. A birni tunda ya haɗu, misali a birnin Kano za ka ga ai akwai Inyamuri, akwai shauran yarurruka na arewa. To dole yaren wani ya shiga yaren wani. Mu ɗauka a nan Maiduguri, dole a cikin Hausar da kake yi za ka ɗauko wata kalma ta Kanuri ce aka mai da ita Hausa, wata kalma ta Babur ce aka rankasa ta da ƙarfi aka mai da ita Hausa, wata kalma ta Gwaza ce ta zama Hausa, wata kalma ta Turanci ce ta zama Hausa, wata kalma ta Inyamuranci ce ta zama Hausa. To idan ka cakuɗa za ka ga shi mutumin ƙauyen Hausa, mutumin da yake ƙauye na Hausa, shi bai san waɗannan abubuwan ba. Hausar ya sani gundarinta. To azancin shine ake kawo baituka na waƙe wanda akwai irin salon wannan magana ta Larabci, ta Larabcin Ƙur'ani a ciki, to sai a fassara sai ga an fahimta dandana. Yana cewa naharuka ha'imun wa lailuka na'imun kazalika fi dunya ta'ishul baha'im. Yana gargaɗi ga ɗan adam, ya ce naharuka ha'imun, kawuna a ɗimauce, ba neman kuɗi ba, ba neman ilimi ba, ko ba ka neman kuɗi ba ka neman ilimi, dan ya zama dole a nema duka biyan, ko da kaɗan kaɗan ne. Wa lailuka na'imun, kuma ka shafe dare kana shaƙa bacci. To in dai haka ne, kazalika haka nan ne ta ishu kake rayuwa ta albaha'imi, irin rayuwar dabbobi. Ai ta ishul baha'imi, kana rayuwa irin ta me? Irin ta dabbobi. Kawai sai dai ka ci ka shafi duniya a nan duniya. To kaga ha'imun walailuka, naharuka ha'imun walailuka na'imun, yayi daidai da waccan fasara. Ibn Kaisan yana faɗa, annahawiyyul lugawi, masanin nahawu, masanin Larabci, wa yajuzu, yana cewa ya halatta tijaratun wa tajairun, ya halatta a ce tijaratun ko a ce tajairun, a duk ɗaya ne, ala wazani fi'alatun wa fa'ailun. Za ka ga wazaninsa kenan, shine wazanin dalalatun wa dala'ilun.
Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya faɗa. Wa ta'wilu zalika, fassarar wannan, innal munafiqina, su munafikai, bi shara'ihim dalala bil huda, an misalta su ne da siyansu, sun yi cinikin bata, sun sai bata bil huda da shari'a. Dan haka khasiru, sun yi asara, walam yarbahu, ba su samu riba ba. Li'annar rabiha, domin mai samun riba, mina tijari, daga kasuwanci, almustabdil min sil'atihi almamluka, shine wanda ya musanya kayan kasuwarsa, shine sil'a mamluka wacce ya mallaka, alaishi akan ya badalan, ya musanya da huwa anfasu min sil'atihi, wacce tafi tashi kayan kasuwancin daraja. Mutum ya je ya yi kakara, ya ba da motarsa da bata fi 300,000 ba, a bashi ta miliyan 1 ya ciko. Kaga ya ba da wacce bata kai tashi ba. To wa au koko dai a fadalu min samaniha, ko a bashi wacce ma wanda ya fi nashi ne samaniha, ya fi nata darajar kuɗi, kuɗin wacce aka bashin ya fi wacce ya bayar, alladhi ibta'aha bihi, wacce ya siyar domin sa da wannan ɗayar. Fa amma mustabdilu, amma abin masanye, min sil'atihi, amma wanda ya masanye daga kayan kasuwancinsa, badalan dunaha, masanye ga wanda bai kai shi ba, wa duna samin da zai ibta'aha bihi, kuma koma bayan wanda bai kai kuɗin wanda ya siyar da wannan ba, fa huwa al-khasiru fi tijaratihi la shakka. Wannan ya zama mai yin asara, ya zama asararre fi tijaratihi, a kasuwancinsa, la shakka, babu shakku, babu kokonto a ciki. Wa kazalika al-kafiru, hakan nan shi kafiri ya zama, wal munafiqu, da munafikai, munafiki da kafiri, to irin wannan asarar cinikin suka yi. Ikitarul hayrata, sun zaɓi kiɗimewa, wal ama, da makanta, alar rashadi, akan shari'a, wal huda, da dai shari'a, wal khawfi, wal khawfa, sun zaɓi firgici, wal khawfa, sun zaɓi tsoro, wa ru'ba, da firgici, alal khafadi wal amni, akan yalwa da kuma zaman lafiya, shine aminci. Fas tabdala, sai suka musanya alhayrata, kiɗimewa, ɗimaucewa, bir rashadi, da shari'a, fil ajili, a magaggauciya, ita ce duniya. Nan magaggauciya duniya kenan. Wa dalala, kuma suka musanya bata, bil huda, da shari'a. Wal khawfa, suka musanya al khawfa, suka zaɓi kai al khawfa, tsoro, bil khafadi, da yalwa. Wa ru'uba, suka zaɓi firgici, bil amni, da zaman lafiya, shine aminci. Ma'a ma qada addal huma fil ajili, tare da cewa haƙiƙa an tanada gare su min azabil alimin alimin, na daga raɗaɗin azaba da uquba, wa shadidil azabi, da azaba mai tsanani, fil ajili, a can lahira. Domin ajili ita ce kuma majinkirciya. Zaka ce ajili da an baki, ajili da kuma alhamza ita ce lahira, ajili da an baki ita ce duniya magaggauciya. Fa khaba wa khasira, dan haka sai suka yi asara. Fa khaba, duka su biyan da kafiri da munafiki sun yi asara, wa khasira, sun taɓe, wa khasira, sun yi asara. Zalika huwa al-khusran al-mubin, wannan shine asara mabayyaniya. Qawluhu jalla sana'uhu, faɗin sa wanda yabansa ya ɗaukaka, shine Allah. Wa ma kanu muhtadiyin, ba su zamo shiryayyu ba, ai fi shara'ihim dalala, cikin fi fish tira'ihim dalala, cikin siyan su bata. Wakila aka ce fi sabiqi ilmin Allah, wasu kuma suka ce a'a, a cikin marigayin ilimin Allah, tunda Allah ya san duk abin da zai faru daga nan har ƙarshen duniya, har lahira, har illa ma sha Allah. Wal ihtida'u diddu dalala, ita dai shari'a ita ce kishiyar bata. Daga bata, fa ma za ba'da al-haqi illa dalal. To sai me?
Bayan gaskiya in ba bata ba? Wa qad taqaddama, mun yi bayanin haka a baya. Za mu aya ta gaba da za mu shiga ita ce masaluhum. Ina ganin arama zai karanta mana ita, sai mu ci gaba da abin da Allah ya sauwaka. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Masaluhum, misalinsu, susuwa su kafirai da munafikai, kamasalin ladhi istawqada naran, kaman misalin wanda ya hura wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da abin gefensa, sassan gefensa gaba ɗaya ya haskaka, yayi haske. Zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan haske nasu. Wa tarakahum, Allah sai ya bar su, fi gulmatin, a cikin dufai, la yubsiruna, ba sa gani. To wannan misali da Allah ya yi, misalai ne ya yi su guda biyu, don a gaba za mu kan samu auka sayyibin, shi ma misali ne. To sai malamai suka ce daraballahu li haula munafiqina mislaini, Allah ya buga misalai guda biyu li haula munafiqina, ga waɗannan munafikai, masalan nariyan, da buga misali nariyan na wuta, wa masalan ma'iyan, da kuma misali na ruwa. Kaga ai alma'u diddul nari, in an ce wuta kaga tana ruwa yana kashe wuta, ai daman ba su haɗuwa. To kuma al'ada ta Larabawa da al'ada ta al'umma, misali akan buga shi ga abin da zaka fi ganewa da wuri. Fa amma masaluhumun nariyu, amma misalin su na wuta da aka yi musu shine fahimuka masaliman auqada nara, shine kawan misalin wanda ya hura wuta, liyastadi biha, domin ya samu haske ya haska da wannan wuta. Falamma sada nuruha, yayin da hasken wutar ya bayyana, ya daga, ya tartsatsi, ya daga, ya haske. Wa zanna annahu yantafi'u bi dawiha, kuma suka yanke tsammani, suka yi tsammanin cewa, domin ita wannan tana da ma'ana biyu, kokonto ko kuma tabbatarwa. To anan tabbatarwa ne, suna nufin sun ɗebe kewa, sun ɗebe tsammanin cewa za su amfana da wannan haske na wutar. To hamidat, sai kuma ta mace. Fa zahaba ma fiha min ishraqin, sai Allah ya tafiyar da abin da ke cikinta min ishraqin, na daga haske. Wa baqiya ma fiha min ihraqin, sai ya bar, ya wanzar da ma fiha, abin da ke cikinta, min ihraqin, na daga kuna, zafi, sai baqiya, sai ya wanzu. Kaga maimakon su ga hasken, sai ya zama ba hasken, sai zafin wutar. Fa baqa ashabuha fi zulmatin la yarawna shay'an. Ashabuha, masu wannan wuta ko ma'abota wannan wuri da wutar take, masu wanda ya kamata su ga hasken, su amfana da hasken, sai su wanzu fi zulmatin, a cikin dufai, la yarawna shay'an, ba sa ganin komai, wala yahtaduna sabilan, kuma ba sa shiriya ga tafarki, ma'ana ba sa ganin hanyar da za su tafi. Fahum summun, a nan kaga su sun zamo summun, la yasma'una alhaqa, sun zamo kurame, ba sa sauraron gaskiya, ba ma sa jinta, amma jin fa sama'a qabulin, ji irin na karɓa, dan wani duk abin da zaka yi masa ba zai taba gane gaskiya ya bi ta ba.
Tunda watakila Allah ya halicce shi ne saboda me? Saboda bata. Akwai halittun da an yi su ne daman dan shiga wuta, to wannan ba makawa sai sun shiga. Bukumin, sun zama kurame, sun zama baibaye, kurame, baibaye, la yantiquna bihi, ba sa furici da gaskiya. Umyun an ibsarihi, sun zama makafi daga ganinsa, ba za su ga hasken ba, kamar yadda ba za su ga hasken Alkur'ani ko hasken addinin Allah su bi dan me? Dan su sami mafita a lahira ba. Fala yarji'una an dalalihim, ba za su taba dawowa ga biran batansu ba, akan batan za su dawwama. Wa amma masaluhum alma'iyu, misalin su kuma da aka buga na ruwa, fahum ka masali matsarin kasirin, su sun zama kamar ruwa ne mai yawa, min sahabin fihi zulmatun, a girgije, daga girgije wanda zulmatun dufai ya tabbata fihi a cikinsa, mutarakimatun, mai hawa-hawa. Ko yanzu akwai inda in damuna ta yi damuna za ka ga hadiri hawa-hawa, ya ninku ya ninku yana ta kai kawo. Wara adun, bayan wannan duhun kuma duhun cikin duhu, ga duhun dare, ga kuma duhun ruwan sama, ga duhun hadiri. Wara adun, ga tsawa a cikinsa. Wa barqun, ga kuma walƙiya ta walƙa ta wabce idanuwa. Nazala ala qaumin fa asabahum zur'un shadidun, ya sauka akan mutane. Dan haka zur'un, firgici, shadidun, mai tsanani, fa asabahum, sai ya same su. Faja'alu, sai suka dinga, faja'alu, sai suka shiryu, sai suka fara yasudduna azanahum, suna toshe kunnuwansu, bi adrafi asabi'ihim, da yan kan da kan yan yatsunsu, min shiddati sautin sawa'iqi, saboda tsananin wannan murya ta wannan tsawa, kaufan min al-maut, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhidun bil kafirina, ana Allah ya ce shi mai gamewa ne bil kafirina, ga kafirai. La yu'jizunahu, ma'ana ba za su gagare shi ba. To wannan kaɗan daga cikin sharhin misalan kenan. Fa masaluhum, a misalin su shine rufi'a, an masa rufu'a, masalu lu din an masa rufu'a bibtida'i, na farkon magana. Daman ibtida'i da khabarinsa ana masa rufu'a ne. Wal khabari fil kafi, shi kuma labarin yana cikin wannan kaulasan din na ka masali. Fa hiya ismun, shi suna ne a wannan maganar kenan. Hiya fi qawlil a'asha, a'asha a wannan ita ce maganarsa. Yana faɗa ma a waƙe yana cewa: atantahuna walan yanhaza wi shadadin kaɗa'ani ya zahabu fi zaitu fihi zaitu wal fitulu. Atantahuna, yanzu kwa hannu, walan yanhaza wi shadadin, ai ma'abocin ƙetare iyaka, ma'abocin bata, ai bai hannu ba shi. Kaɗa'ani kamar suka ne wanda azaitu mai, wal fitulu da fitilar mai da fitilar irin a fitilar kwai da ake yi ta da, a sa mata mai sannan a ga haske. To ya zahabu fihi, sai ya tafiyar a cikinsa, sai tafiyar cikin me? Cikin wannan suka. Wa qawli Imri'il Qais, yana cewa: wa ruhuna bika bibinil ma'i yajnabu wasaduna tusawwabu fihi al-ayn dawran wa tartaqi. Wa ruhuna min maraita bika bibini, ai bi ka ibnil ma'i, kaman dan ruwa, wai doki ne saboda gudu da yanda yake tserewa, yana tsere da tsuntsaye, to kaman dan ruwa yake. Kaman misali ne, kaman mu ce kaman wani, kaman aljani a wajen baiwa. To su kuma Larabawa sai su makanta kaman dan ruwa, don da dan ruwa ma ana ɗaukan sa aljanin ne. Ya jinabu wasaduna, yana nisantar tsakiyar mu, wanda al'ainu idanu tasawwabu take ƙuruwa fihi cikinsa, ma'ana take mai kallon sama da ƙasa, watar taƙi take mai kallon sama da ƙasa ɗaura wani lokacin. Ma'ana idan ka zo in yana gudu dokin zai zo ya huce fit, kafin ka ƙare kallonsa babu shi, ya tafi ya barka. Ai arada misal ba'ani, yana nufin misalin wannan da ya ce Kaɗani ɗin yana nufin misalin wannan suka. Wa bi misali ibni, ai misalin wannan ɗan ruwa. Wa yajuzu an yakuna al-khabar mahsufan, ya halatta labarin ya zama abin shafewa, tunda ana iya shafe labari a kawo na farkon magana, ko kuma a shafe farkon maganar a kawo labarin farkon magana. Taqdiruhu, ƙaddarawar magana ita ce masaluhum mustaqirun ka masali, misalin su matabbaci kamar misalin. Falkafu ala haza harfan, akan wannan kuma bigiran wannan magana ta daban, ka wannan kaulasa din ana ɗaukar sa a matsayin harafi ne, ma'ana harfin tashbih yana nan, suna nan za ka gansu a ɓangaren nahawu, ta kansu ake farawa, wanda waɗannan rukunai ko ginshiƙai na nahawu za mu dinga ɗauko su muna bayarwa in Allah da a dinga haddace su. Idan mutum ya zo nahawu da za su sauƙaƙa masa sosai, domin da an bayani kawai za a yi ma, tunda ka san su aka shi ne za ka ga ana cewa su kafu yana cikin harfin jarri masu kawo kisira. Ko ƙur'ani in ka duba duk za ka ga kaulasan akasarinsa, in dai na misali ne na tashbihi, za ka ga ya kawo me, ya kawo kisira. Min ila an ala wa fi wa rubba wal ba'u wal kafu wal lamu wa wawu rubba wa bi muzu wa munzu. To za ka gansu dai su 15 suke faɗa. To wasu suna ma shiga wasu. To in Allah ya da ko iya suka riƙe da ka shiga cikin kana karatu, za ka dinga gane abubuwan da ya kamata a yi a gurin. Misali, a zaidun kal asadi, zaidu kamar zaki yake, to dole ka ce asadi. Kamar yanzu a nan da aka ce kamasali, ba inda za ka ji an ce kamasala ko kamasalu ko kamasal, babu, sai dai kamasali, kisra yake a ƙasa. Wannan abadan haka zai zauna. Wal masalu wal mislu wal masilu wahidun, da ka ce masalu, da ka ce mislu, da ka ce masilu, duk ɗaya ne. Wa ma'anahu tashbih wa na'abahu shabihu, ma'anarsa dai shine kwatankwaci, iri wane kamar kaza yake. Wal mutamasilani ay al mutashabihani. In an ce al mutamasilani, misalai, ana nufin mutashabihani, mutashabihatan wa ghairu mutashabihat, akwai su a Qur'ani, masu kamani da juna da kuma waɗanda ba irin juna ba ne. Haka za qala ahlul lugha, ahlul lugha, masana harshen Larabci, haka suka faɗa. Qauluhu allazi, faɗan suka allazi ya qaulul wahidi wal jam'i. A ƙa'idar Larabci za a ji an ce masaluhum ka masalil lazi, wanda a ƙa'ida zaka ji ya kamata a ce ka masalil lazina istauqadu, ba istauqada ba, istauqadu maimakon istauqada. To lazi yana zuwa a Larabci a ma'anar jam'i, ma'anar lazina, kuma yana zuwa a ma'anar lazi mufrad na mutum ɗaya, yana kuma zuwa a ma'anar mutane da yawa. Adam qala ibn Shajari Hibatullahi ibn Ali, a dan Shajari wanda ake ce mai Hibatullahi, wai kyautar Allah. Ai ka san ana cewa wane bawan Allah, to kyautar Allah ana nufin shi ko an yi ta haihuwa ba a samu kama a samu ba sai a kansa ta tsaya, ko kuma saboda baiwar da Allah ya masa sai ake kiransa Hibatullahi, baiwar Allah. Wa min al-arabi, ya zo a cikin Larabci, Larabawa suna faɗa manya bil jam'i bi lafazil wahidi, akwai wanda yake zuwa da jam'i da furicin guda ɗaya, amma ma'anarsa mutane da yawa, kama ƙala, kamar yadda ya faɗa a waƙe: wa innal ladzi hanar bi filjin dima'uhum humul qawmu kullul qaumi ya umma Khalidi. Wa innal ladzi, ai sani wannan waɗanda dima'uhum, jininsu, hanat bi faljin, yayyanzunta a wannan guri falji, humul qawli, su ne mutane, kullul qaumi, dan dukkanin mutane, ya umma Khalid, ya ke uwar Khalid. Kaga an ce wa innal lazi, can kuma aka ce dima'uhum, kuma lamirin su ne. To kenan allazi tana zuwa a matsayin mutane da yawa, ba a matsayin in ta a wani gurin kuma ta zo a matsayin mutum ɗaya, amma ainihin bina'in ta Ginin allazi yana zuwa na mutum ɗaya ne, a wani gurin kuma yakan zo a misalin mutane da yawa. Wa ila fi qaulillahi jalla sana'uhu, ana faɗa a cikin zancen Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, wallazi ja'a bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wallazi ja'a bi sidqi, wanda ya zo da gaskiya, waɗanda suka zo da gaskiya, ai kaga lazi ne, amma ana nufin lazina. Waɗanda suka zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata da shi, ko suka gaskata da shi, nan ma jam'in ne. Ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu tsoron Allah. Kaga aka ce lazi, aka ce ulaika humul muttaquna, kaga lazi a can tana ma'anar jam'i kenan. Innahu bi hazihi luga, lalle shi lamarin yanda yake ga wannan harshe. Wa kazalika qawluhu, haka nan ne zancensa, masaluhum ka masalal lazi, misalin su kamar misalin wanda kila aka ce alma'ana ka masalal lazina istawqadu nar, kamar misalin waɗanda haka zaka kaddara, kamar misalin waɗanda istawqadu suka hura wuta ne. Walizalika qala zahaba Allahu bi nurihim. To akan hakan ne Allah sai ya ce Allah ya tafiyar da nurihim, hasken nasu. Kaga hasken su, zahaba Allahu bi nurihim, kaga him aka ce, ba a ca bi nurihi ba. To kaga kenan allazi a can a nan tana buƙatar tana ma'anar lazina ne. Fahamal awwalul kalami alal wahidi, a farkon zancen sai ya ɗauki mazakana ce akan mutum ɗaya, wa akhirahu, zancensa kuma sai ya ɗauka akan me? Alal jam'i, akan mutane da yawa. Fa amma qawluhu jalla sana'u, amma faɗin Allah subhanahu ta'ala wanda yabansa ya ɗaukaka, wa kuntum kallazi khadu, wa kuntum kun kutsa, kallazi kadu, kallazi kamar wanda khadu ya kutsa. To shi wannan ba daidai yake da wannan ba, domin shi ma'anarsa fa innal lazi hahuna, ita allazi a nan wasfun li masdarin mahzufin taqdiruhu, wasfun siffantawa ne li masdarin ga masdari mahzubin abin shafewa, taqdiruhu qaddarawarsa shine wa kuntum kallazi kal khawdil ladzi kadu. Wa kuntum ai kun kutsa, kal khawdil ladzi kamar kutsawar wanda kadu ya kutsa. To kaga a wajen tashbihi a wannan lazi tana ma'anar wasu siffa ce ta masdari. Wakila inna ma wahada, aka ce ai kadai an kadaita ne, an ba da lamirin mutum ɗaya ne na allazi, wastauqada da kuma istauqada, la'annal mustauqida kana wahidan, domin shi mai hura wutan mutum ɗaya ne, min jama'atin tawallal iqada lahum, kuma shi mutum ɗayan kaman wakili ne na jama'a wanda shi ne yake ya jibinci hura ko kunna wannan wutar. Misali yanzu a garin nan an kawo wuta, mutum ɗaya ne zai je kawai ba da ƙyal, shi kenan wutar ta kawo duk garin, ba sai an tari duk garin an je sannan ya ta kullu ba. To su wasu ɓangaren malaman da haka suka ba da misali. Falamma zahaba daw'u raja alaihim jami'an, yayin da wannan haske ya tafi, kaga raja'a sai su dawo alaihim akan su jami'an baki ɗaya, tunda mutum ɗaya zai kunna wuta, ai mutum dubu ma su kalli hasken. To su da wannan ma'anar suka tafi. Fa qala bi nurihim, faɗin su da hasken su, kaga hasken su tunda su suke amfana gaba ɗaya jama'a da wannan hasken. Wasu tauqada bi ma'ana auqada, ma istauqada ana nufin auqada kawai. Misala istajaba bi ma'ana ajaba, in an ce istajaba ana nufin ajaba ne. Fasinu wa ta'u, da wannan sin da wannan sinin din da ta'un din da ta da sin za'idata ne, su daɗi ne kawai, adam magana ne. A duk sanda ka ji a Laraba sun ce wannan magana daɗi ne, ƙari ne, suna nufin wannan maganar ado ne na zance, da wannan da ba wannan ɗin abin yana iya ba da ma'ana. Fa yuqalu, ana faɗa, ma af'alukum illa ka fi'il kalbi. A larabci ana cewa aikin ku bai zamo ba sai dai kamar aikin kare, ma'ana mutane sun yi aiki mara kyau. Sun mai hufazu, sannan sai aka shafe. Fa yuqalu ma af'alukum illa kal kalbi, aikin ku bai zama ba sai kamar kare, shine a ce ma af'alukum illa ka fi'il kalbi aw kalkilabi, ko kuma a ce kamar karnuka.
Wa anta ta'ani, kana nufin illa ka fi'ilal kalbi, kaman aiki ne na aikin kare. Wa illa, in ba haka ba, wa illa ka fi'ilal kilabi, ko kuma a ce ka illa kamar bai zama ba sai dai kamar aikin karnuka. Amma walam yajuz an taqula, bai halatta ba a larabci ka ce ma humu illa nakhalatun, ba su zama ba face bishiyar dabino. Wa anta turidu, wai kai kana nufin tashbiha ajsamihim, kana kwatanta jikkunansu ne bin nakhali, ga bishiyar dabino, fi duli wat timami, a wajen tsayi da cika. Misali, kaga wani mutum dogo ne mai kyan tsayi, sai ka ce mutane masu kyan tsayi dogwaye wanda tsayinsu yayi kyau. Ka san tsayi kala-kala ne, akwai wanda ya rankasa, akwai wanda ya bauɗe, to akwai wanda za ka ganye tsayi yake sir yake ya miƙe. To wai za ka kwatanta irin waɗannan da bishiyar dabino, tunda ita ma miƙewa take, ta miƙe ba tare da karkata ba. To bai halatta ka kwatanta suka ce ba su zama ba sai kamar bishiyar dabino. A'a, wannan larabci bai ɗauka ba. Ƙauluhu naran, faɗinsa wuta, annaru mu'annasatun, ita wuta ana kiranta ne da sunan mace, wahiya minan nuri, amma an ɗauko wannan sunan ne, an ciro shi ne daga me? Wa huwa aidan min al-ishraqi, an ciro shi ne minan nuri. Shi naru, naru an ciro ne daga me? Minan nuri, daga nuri. Wa huwa aidan al-ishraqu, kuma shine haske, ana iya kiransa haske. An-nur haske ne kuma wuta ce. Sai yasa a ɗabi'ar ɗan adam, mutum yanzu an ɗauke wutar NEPA sai a ce wuta, kaga haske ne yake kawo waye, amma wuta, amma kaga wutar ce kuma hasken ce. Saboda mai idan ka taba mai zai faru da kai? Za ta ƙona ka. Wannan jan da za ta yi ma ai ƙona mutum take yi ko ƙona abu take, Allah kiyaye. Wa hiya min alwawi, shi ya zo ne daga waw, min alwawi, daga wani annaka taqulu fit tasgiri, domin kai kana faɗa ne idan zaka ce yar wuta, yar wuta, fit tasgiri, a kankantawa ka ce yar wuta, zaka ce nuwairatun, kaga yar wuta kenan. Dan ba ni yar wuta kaɗan, dan ɗebo min yar wuta kaɗan, to da nuwairatun zaka yi amfani. Wa fil jam'i, jam'in naru kuma shine nurun wa anwarun, kuma ana jam'in ta da anwarun, haske haske haske. Wa niranun, kuma a larabci ana kiransa niranun, shi ma jam'i ne na nurun. In qalabatul wawu ya'an, sai aka juya waw din sai ya zama ya, li kasrati ma qablaha, saboda kisrar abin da ke bayanta, ka gane? To sai ya zama, sai ne aka juya shi ya zama niranun. Wa ba'at wa adaat lugatani, da ka ce ba'at da ka ce adaat har suna ne guda biyu. Ina so muku magana harshe guda biyu. Yanzu kamar ka ce Sokoto da Kano, ko ka ce da Katsina. Yanzu mutumin Katsina zai ce ma a Katsina, Katsina zai ce ma. Mutumin Kano ce ma Katsina. To kaga da bambancin harshe. Mutumin Sokoto akwai kalmar da in yayi ta ma, in anan Kano ce, in anan gaba da Kano zuwa nan ne, za a ce ashar akai. Shi kuma wacce muke faɗa a nan nan, shi ma a can ashar ce, ashar ce a gurinsu. Nan kuma nan ma, nan kuma mu ma a nan tasun ashar ce. To kaga na ce lugga guda biyu, ma'ana duka larabci ne, amma bambancin garuruwa da yanki ya sa waɗancan ɓangaren ga ma'anar abin da suke faɗa, waɗancan ɓangaren kuma su ma ga ma'anar abin da suke faɗa. Yuqalu, ana faɗa, ba alƙamaru ya zuƙo zaw'an, wai wata ya yi haske. Shi ne za a mudari'insa ya kace ya zuƙo zaw'an masdari, ko ka ce wa aba'a ya zi'u. In ka ce za a, za ka ce za a ya zuƙo zaw'an. In kuma da alif ne, sai ka ce a za a ya zi'u maimakon a za a ya zuƙo. To haka yake, ya kunu laziman wa muta'addiyan, haka yake a lazimce kuma haka yake a kowace al'ada, a dukkanin al'adar Larabawa haka yake. Daga cikin ina mafi abin da nake so in fi gargaɗin al'ummarmu, musamman matasa, tunda ni ma zan sa kaina cikin matasan ne sosai ƙwarai da gaske.
A gargaɗinmu dai shine da nasihar mu a dage da neman ilimi, domin magana ta gaskiya, jahilci bala'i ne. Ba abin da ya fi jahilci zama bala'i ba in ba talauci ba. Abin da ya sa na faɗi haka, an mun tambaya akan da talauci da jahilci wanne ne ya fi zama musiba, wanne ne ya fi cutarwa? Na ce ai ba a halicci wani abu a duniya bala'i irin talauci ba. Na ce a ba kwa ganin shi kansa talaucin idan ya dira a guri hana yin ilimin yake yi? Shi kansa talaucin in ya dira ai hana ilimin yake. Yanzu mutum nawa ne suna so su kai 'ya'yansu makaranta mai kyau, amma hakan ya gagara, dole suka haƙura suka bari saboda tam kuɗin tam ba su iya biya ba. Mutum dubu nawa ne da wannan? Ai kaga mutane sun mafa ƙirga sun su ne ma suka fi yawa. To don haka shi jahilci bala'i ne hakika, amma dai gaskiya talauci ya fi shi ta kowace siga an ka kwatanta, saboda a cikin talaucin akwai jahilcin. Shi ku a cikin baya da za a yi arziki. Yanzu idan ka ga mutum komin karatunsa, komin iliminsa, komin haddasa da ƙur'ani, idan an gan shi da riga a yayyage a rami ba yadda ya iya, cin safe da kyar, na rana daban, na dare daban, to insha Allah za ka ji ana cewa ƙarshen tawa ne karatun nan nashi ya taɓa shi, gani ake kamar ma kanshi ya taɓa, kuma wallahi talauci ne yasa. Saboda me? Ka kwatanta idan mutum talauci ya talauci, komin iliminsa za a gani fija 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 cikin rashin nutsuwa. Amma komin jahilcin mutum in yana da kuɗi za a ga ya nutsu, ba za maka zamani akwai jahilcin ba in ba buɗe baki yayi tsirararsa ta fito ba. To amsa ita ce gaskiya talauci ya fi jahilci bala'i. Amma dai jama'a mu nemi ilimi. Daga cikin nasihar da nake so na yi, akwai hadisi da aka rawaito na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sallar salata ma'al jama'ati, duk wanda ya salla tare da jama'a, wa jalasa, kuma ya zauna fi halqatul ilimi, a halka ta ilimi inda ake bayar da ilimi, wa sami'a kalamar lahi, ya ji zancen Allah, misali wannan zama da muke yi, ya saurari zancen Allah, wa amila bihi, kuma ya aiki da shi, to ya ce a ɗa'ullahu sittata ashiya'in, Allah zai bashi abubuwa sittata ashiya'in, abubuwa guda shida. Zai bashi abubuwa guda shida. Na farko shine arziqu min alhalali, Allah zai bashi arziki na halal, zai kiyaye shi daga cin arziki na haramun. Na ɗaya kenan. Wayan jumin azabil qabri, sannan mutum Allah zai tsiratar da shi daga me? Daga azabar kabari. Wa yu'da kitabahu bi yaminihi, sannan Allah zai bashi littafinsa a ranar kiyama bi yaminihi, a hannun damansa. Duk wanda ku aka ba littafinsa a hannun dama, to kaga ya rabauta, ya zama dan aljanna. Wa yamuru ala siradi, kuma zai gifta, zai huce siradi, kalabar kadifi, kamar walƙiya mai wabcewa, ta zo wal ta walƙa ta wabce. Wa ya hashiru ma'an nabi'ina, kuma za a tahe shi a ranar alƙiyama ma'an nabi'ina, tare da annabawa. Wa buniyallahu lahu baitan, Allah kuma zai gina masa gida fil janna, a cikin aljanna. To daman in dai kaji an gina gida a can wani guri ko a aljanna ko a nan ne kai mutum an gina mai gida a GRA, kaga kenan ai zai koma can da zama. Kenan ma kaga ya tabbata dan aljanna tunda an gina mai gida nashi a aljanna. A min yaqutatin, gidan na yaqutu ne, hamra'a ja, yaqutu ja mai walwali kaman gwal, wanda kuma lahu 40 baban, yana da ƙofofi guda 40 a wannan gida. To wannan shi ne kaɗan daga cikin falala ta neman ilimi da ya kamata 'yan uwa mu dage mu tsaya a kai, domin rashin neman ilimi musiba ce. Sannan akwai magana da aka yi mini akan maganar wai akwai hukuma tun a wancan azumin ne, ashe wallahi ban sani ba, sai daga bayan an yi wajen wata 10 ma ko 11 sannan na ji labari wai ana yaɗa wa duniya wai wannan tafsirin da nake yi wai gwamnati ta hana ni, don haka na ni kuma na ce sai na yi ko za a kashe ni. Don haka duk wanda ya zo sauraron karatun In an zo kama ni aka haɗa da shi, to shi ya je ya janyo kansa. Masu faɗan suka ce kuma su ba ruwansu. To na rantse da Allah ne ban taɓa yin wata magana da wani ko hukuma ko ma waye akan karatuna cewa kar in yi ba. Ni ban taɓa, a taɓa yin wannan ba, a taɓa yin wannan maganar ba. Masu ƙirƙira sun ƙirƙira, don me gani suke da hakan za su rusa ne, kuma ni ba ni za su rusa ba. Wannan abu da nake yi bautar Allah ne. Duk wanda ya yaƙe shi da Allah ya yaƙa, da Allah yake yaƙi, ba da ni ba. In hasada kake ko da ilimin da Allah ya bayar wanda bai huce cikin cokali ba, to ni ma ba ni na ba kaina ba, Allah ne ya bani. Kai kuma ni ban hana ka ka je ka nemi naka ba. To magana ta gaskiya, wannan lamari akwai manya da muke magana da su akan wannan irin wannan ƙaryace-ƙaryace da sharrance-sharrance da ake yi, wanda ta kai ga mai jan baƙi na wancan ya je yana jinyar mahaifinsa a Nijar, aka yi mai wasan aka ce kar ya dawo, wai gwamnati tana neman sa za ta kama shi. Ya tambaye mai gaya mai laifin mai ne, aka ce ka ja wa Sule Abba baki. Ka ji abin dariya. To kawai ka ja wa Sule Abba baki kawai shi ke na hukuncin gwamnati ta kama ka ko ta kashe ka ko ma ta ɗaure ka. To saboda wannan laifi da aka yi, idan ka kwantata wannan tafsiri ni da nake yi da sauran karatuka da nake bayarwa, ni ba zagin wata ƙungiya nake, ni ba zagin wani mutum nake, ban kama sunan kowa ba. Iyakaci in ba da ilimi, abin da ya biyo ta kanka laifinka ne, in na biyo ta kansa ba dan kai na yi ba, na yi dan Allah ne. Ni kaina zan iya biyowa ta kan laifina. Wanda ya ga dama ya gyara, wanda in ya gyara dan kansa, wanda ya ga dama ya bari. Amma magana ta gaskiya, irin wannan abin ba dan manya sun taushe mu ba da wala ƙur'ani zan daga. To amma ba komai, manya sun mana magana, kuma mu muna da manyan da za su faɗa mu ji. To in Allah ya da mun ji, kamar yadda suka faɗa suka ce mu bar su da Allah, to mun bar ku da Allah. Duk mai cutar da mu mun bar shi da Allah. Allah ya isa tsakaninmu da shi, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Don haka masu ƙirƙira su ta ƙirƙira. Sannan magana ta biyu ma wani abin dariya, yanzu ita duniya ma gaba ɗaya ta dunkule ta zama waya. Yanzu a jiya muka ɗora karatun nan a Facebook. Wallahi a cikin abin da Facebook suka turo mini, sun turo min wani abu da ake ce mai badge, sun turo min da cewa sama da mutum 7,000 ne suka kalla cikin awa 2. To mutum 7,000 sun saurari karatun a media. To ai kwata-kwata in za a zo karatun a ce za a cika masallacin nan da kuma masallacin ba za a fi mutum 100 kaza ba, 200 ko 300 ne. To can ko da an ɗora mutum dubu kaza ne za su kalla. Idan a awa 2 mutum wajen 6,000 ko 7,000 sun kalla, ya kake tsammanin aka sati 2? To don haka mu muna yi don Allah, kuma muna roƙon Allah ya kafa diga-digan mu mu yi shi dan shi. Wanda kuma yake ganin zai yaƙin sa ya je ya ta yi, ba mu hana shi ba, ya je shi da Allah. Ina ganin a nan za mu kwana, kamar yadda lokaci yake nuna mana, za mu yi addu'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure a ciki Ubangiji Allah ya yafe mana, da wanda muka yi kuskure a gurin karatun, da wanda muka yi kuskure a wasu ayyukan, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana, kuma ya shirya da mu, mu da zuri'a. Allah ya shirya mu, ya shirya zuri'anmu, ya raba mu da jahilci da kafirci, ya raba mu da ƙasƙanci da wulaƙanci, ya raba mu da muzanci, ya raba mu da zalunci, kar mu yi kar ai mana. Wanda ya nufin yi mana Allah ya tokare shi. Dukkanin abin da ba ma so duniya da lahira Allah ya kiyaye mu. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirai da kafircinsu. Duk mai mugun nufi Allah ka watsa aniyarsa. Allah ka ɗaukaka mu, ka ɗaukaka mu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, iyayenmu da malamanmu da suka ba mu ilimi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Mai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam wa sallam.
Amin.
Falaki da nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu.
Amin.
Fatiha kafa ɗaya. Masu neman addu'a a gare mu Ubangiji Allah, ka san bukatunsu, ka san namu, duk bukatunsu na alkhairi Allah ka biya musu da namu baki ɗaya. Wannan rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا حول شاء mu da 'ya'ya da zuri'a baki da Allah kaɗai mana haka. Masu ba da abin hannunsu akan cewa a sa su addu'a ko makamancin haka ko taimakawa akan lamarin karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya bayar, Allah ya saka mai da alkhairi. Duk wanda ya ba da wata gudunmawa, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne. Ibadunmu da za mu yi cikin azumin, Allah ka sa karɓaɓɓu ne. Allah ka amsa mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana, Allah ka lamunce mana duniya da lahira. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاتحة. ما شاء الله.